براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله، واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين. وأذان من الله ورسوله. بسم الله أكرمك الله.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
نعم.
أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ce gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 10 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 20 ga watan uku, shekara ta 2024. Hausawa suka ce wuyar aiki ba a fara ba. Kamar jiya jiyan da muke cewa 1 ga watan Ramadan, yau gashi mun kawo nawa?
10.
10 ga watan Ramadan. Sati biyu masu zuwa sai ka ji ana maganar rufe tafsiri ga masu tsawon kwana. Allah ka ba mu ikon yin amfani da wannan dama da muka samu.
Amin.
Wallahi kamin ka rinsa ido ka buɗe, sai ka nemi azumin ka ji an ce ya wuce. A wannan lokaci kuma idan ka yi abin da ya kamata sai godiya ga Allah. Idan ka bata wa kanka lokaci, shikenan kasuwa an ci wawa ta watse. Allah ka sa muna cikin wanda ake yantawa a wannan wata.
Amin.
Wallahi akwai mutane da dama da azumin bara tare da su muka yi, amma kamin azumin bana suna cikin kaburbura.
Allahu akbar.
Ba dabara mu ba ne, ba wayan mu ba ne, Allah ya bar muka kawo azumi na bana. Hadhihi fursatun zahabiyya, it's a golden opportunity.
Allah yana son mu da rahama, shi yasa ya tsawaita rayuwar muka samu wannan wata na Ramadan. Wataƙila kuma daga shi ba za ka ƙara ganin wani watan Ramadan din ba. Chance ɗinka kenan na samun gafarar Ubangiji. Chance ɗinka kenan na samun bonanza ta aljanna. Allah ka sa muna cikin masu dacewa.
Amin.
Allah ka gafarta mana laifuffukanmu.
Amin.
Har yanzu bayan Allah suna ci gaba da aiko marayu da gudunmuwa. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Allah ya ƙara wa dukiyarku albarka. Mutane suna cikin tsanani, suna cikin wahala. Ba maraya ba, mai uban ma yanzu kokuwa yake da rayuwa.
Ƙwarai.
Amma a wannan halin mutane za su je su kukuta su samu a ci kuma su yi sadaka saboda marayu. Wannan alama ce ta imani, wannan alama ce ta Allah yana son ku da alkhairi. Kuma ku ne al'umma da kuke yin wannan aikin. Allah kar ka ƙwace wannan aiki a hannunmu. Allah ka bar mu mai tayi har sanda za mu koma zuwa gare ka. Ku ci gaba da taimakawa marayu, Allah ya ƙara wa rayuwarku albarka, ya yi dukiyarku albarka, ya tsare ku, ya tsare zuri'arku. Sannan ku yi maƙwabtaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a jannar Firdaus ranar tashin alƙiyama.
Sallallahu alaihi
Bayan ka yi wa kanka sadaka, in kana da iyaye ka musu, ka yi a madadinsu. In sun mutu suna kabari ma ladan za ta same su a cikin kabarinsu. Wannan ita ce karantarwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Bukar Muhammad Gwani ne da aka yi wannan babarbare ne.
Babarbare ne, na san shi.
Wannan mutanen su alarama ne wannan. Bukar Muhammad Gwani ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 300,000.
Tsohon famanan
Allah ka masa albarka. Allah ka yi wa rayuwarsa albarka. Allah ka yi wa zuriyarsa albarka.
Tsohon famanan.
Allah ka ba shi ‘ya'ya mahaddatan Alƙur'ani. Allah ka zauna da shi lafiya da iyalansa.
Abin soyayyar.
Ya Allah, sanda ‘ya'yansa za su zama marayu, ya Allah kai kuma ka kula masa da ‘ya'yan shi. Akwai Lawal Shehu Dalhat. Lawal Shehu Dalhat ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000.
Turo shi ne.
Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya duke sa albarka. Allah ya zuriya sa albarka. Idan iyayensa suna raye, Allah ka musu albarka. In sun riga mu, Allah ka sa suna cikin dausayi daga dausayin aljanna. Akwai Hajiya Samira. Hajiya Samira ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Kun je da mata ke bugawa. Whatever man can do, woman can sometimes do. Not always. Not always. But woman can sometimes do even better. Allah ya Hajiya Samira albarka. Allah ya dukiyarta albarka.
Okay, like this.
Allah ya tsare mata mutuncinta da imaninta. In tana da 'ya'ya, Allah ya tsare su ya musu albarka. In tana da miji, Allah ya mashi albarka. In bata da shi, Allah ya bata mai albarka. Wata baiwar Allah ba ta faɗi sunanta ba, amma Allah ya santa. Allah ya santa.
Ya san ta.
Ta aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ka saka wannan baiwa ta kar alkhairi. Allah ka ƙara wa rayuwarta albarka. Na faɗa ku muku mata ana fafatawa tare da su. Allah ka sa aljannar Firdausi ta zama makomarta. Wasu bayan Allah su huɗu sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000 50,000. Sun aiko marayu gudunmuwar naira 200,000. Ya Allah, waɗannan bayi naka ka san su. Ya Allah, duk buƙatar da suke da ta alkhairi, Allah ka biya musu.
Amin.
Duk sharrin da suke tsoro a duniya, Allah ka tsare su.
Amin.
Allah ka musu albarka, ka yi dukiyar su albarka.
Amin.
Allah ka buɗe musu ƙofofin arzikinka. Wasu bayan Allah su 23 sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 10,000 10,000, jimla naira 230,000. Ku je da bayan Allah ke cire dukiyarsu suna taimakon marayu. Allah ka musu albarka. Wayannan bayan Allah dukkanin su Allah ka san su. Allah ka kwashe su ka sa aljannar Firdaus ranar tashin alkiyama. Daga nan sai wasu bayan Allah su huɗu sun aiko marayu gudunmuwar naira 20,000 20,000. Sun aiko marayu gudunmuwar naira 80,000. Ya Allah, wannan bayi naka ka san su, ka san bukatun su na alkhairi, Allah ka biya musu gaba ɗaya. Abin da suke tsoro duniya da lahira, Allah ka tsare su. Allah ka tsare musu imanin su, ka tsare musu mutuncin su.
Amin.
Allah ka tsare su daga jin kunya a ranar tashin alkiyama.
Amin.
A nan masallaci An miƙo gudunmuwar naira 38,435. Ya Allah, duk wanda ya bada wannan gudunmuwa, Allah ka saka masa da alkhairi. Allah, kai ke da ƙofofin arziki, Allah ka buɗe musu. Duk inda wata ƙofa ta sharri take, Allah ka kulle, kar ka bari ta same su.
Amin.
Wasu bayan Allah masu gudunmuwa daga naira 200 zuwa 5,000 sun aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 206,000. Ya Allah, waɗannan bayi naka duka ka san su, ya Allah. Ya Allah, dukan suka biya masu bukatun su na alkhairi. Allah ka musu albarka, ka zura su albarka.
Amin.
Allah ka tsare su da muguji da mugun gani da bakan kadara.
Amin.
Gudunmuwar da aka tara wa marayu a yau naira 1,354,435. 1,354,435. Allah ka musu albarka waɗanda suka bada wannan gudunmuwa. Wanda bai bayar ba ma yana da niyya, yana da ina da shi na bada, Allah ka sa shi a cikin wannan ladar.
Amin.
Allah kar ka haramta masa samun wannan lada saboda kyakkyawan niyya da yake da ita.
Amin.
Akawun na marayu 0004553753. Zan maimaita: 0004553753. Banki Jaiz Bank. Account name JIBWIS Orphans and Less Privilege Foundation, Abuja. Bayan Allah, Allah ya masu alkhairi. Wato duk wanda ya ga abin da ke faruwa a wannan Ramadan ya san cewa wa'azi yana shiga zukatan al'umma.
Alhamdulillah.
Ban san wani Ramadan da bayan Allah suka rinka cire dukiyarsu suna yin taimako da ciyarwa saboda halin da jama'a ke ciki kamar wannan wata na Ramadan ba. Idan taimakon ya iso wajenka ya iso, idan bai iso ba Allah ne bai kaddara ya iso ba. Amma akwai bayan Allah da dama da suka rinka cire dukiya suna taimakon addini. Ko jiya ana ba mu labarin wani bawan Allah a Kano wanda tirela 100 ta shinkafa aka kawo aka ajiye domin a taimakawa bayan Allah. Abdulaziz Yari, Shatiman Mafara, tsohon gwamnan jihar Zamfara. Na sani yanzu ya rabar da shinkafa wacce aka saya domin raba wa jama'a sama da tirela 400. Ba tirela 400 ba, sama da tirela 400, ya kai tirela 500. Daga wanda aka raba a jihar Zamfara zuwa wanda aka raba wa ƙungiyoyin addini su raba wa al'umma, zuwa wanda aka ba 'yan siyasa su raba wa talakawa da suke ƙarƙashin su suna hulɗa da su. Wato ya bishi tirela 500 wanda na sani. Akwai abin da wataƙila ban sani ba. Ba su kaɗai ba, bayan Allah da dama suna yin wannan. Idan ka je jihar Kano za ka yi mamaki, gwamnati wurare da aka ware ana dafa abinci a kowace rana. Bayan Allah talakawa suna zuwa suna karɓa domin su buɗe baki. Santa santa na dafa abinci sama da santa 400 inda abinci ne ake dafawa na rabawa al'umma. Wannan alama ne duka na tasiri mai na tasirin wato wa'azi. Allah ya saka wa gwamnan Kano da alkhairi da sauran gwamnoni da suka ɗauki irin waɗannan matakai na taimakawa al'umma. Akwai marowata ‘yan kam kam ƙaƙam ƙaƙam kam kam. Ya Allah, duk marowaci idan zaka bashi, ka bashi nashi shi kadai. Allah, kar ka haɗa masa da na al'umma. Yanzu abin da ciyaman na kwamitin marayu yake cewa haka jihar Kebbi, mai girma gwamnan Kebbi shi ma yana nan yana ta yin irin wannan ciyarwa. Jihohi da dama ana irin wannan ciyarwa. Allah ka yi musu albarka duk waɗanda suka ɗauki matakin taimakawa bayan Allah. Ya Allah, duk wanda ya ji tausayin bayan ka ya taimake su, ya Allah ka ji tausayin shi ka taimake shi.
Amin.
Allah ka ba shi nasara.
Amin.
Ɗaurin da ciki ramin kura daga ke sai ya yanki. Allah ka bashi nashi shi kadai, kaka haɗa mashi da na kowa, dan ka bashi baya ba su. Daga cikin baki da suka ziyarci wannan majalisi namu akwai Alhaji Mu'azu Suleiman, Sarkin Jajuwel, Falakin Toro, jihar Bauchi, da kuma Ustaz Nasir Shuraim. What do you need to know? Ustaz Shuraim, what do you need to know today? Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
Amin.
Matashi ne zakakuri a fagen da'awa.
Musamman da'awa a cikin harshen Turanci, yana daga cikin waɗanda ke sahun gaba, ba a nan gida Najeriya ba, har da sauran ƙasashe na Afirka da wasu ƙasashe na Turai duka, babu inda ba a je domin yin da'awa ba. Allah ya ƙara mana irin wayannan matasa masu albarka.
Amin.
Na'am, ana rama, yau za mu tashi Suratul Tauba.
نعم. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين.
Wannan sura tana da sunaye da yawa. Kasaratul asma tadullu ala sharafil musamma. Sunaye da yawa alama ne na mai sunan yana da me? Yana da daraja. In ka ji mutum sunan shi guda ɗaya tak, to yana da matsala. Ko bai da matsala? Yana da matsala. Ga Abdulmalik Digi, sai mu ce abin nan Abdulmalik Abdullahi Digi, wannan sunan yanka kenan ko? Sai mu ce deputy director na agaji na ƙasa. An samu ƙarin suna ko ba samu ba? An samu ƙari. Sai a ce ciyaman kwamitin masallaci. An samu ƙari ko ba ƙara ba? Sai a ce ciyaman kwamitin marayu. An samu ƙari ko ba samu ƙari ba? Shi ne babansa guda ɗaya ya saya masa, ya sama masa. Sauran shi ya tafa fituka da kansa ya samo kanshi cikin taimakon Allah maɗaukin sarki.
Sai ce Matawallin Digi.
Sai a ce Matawallen Digi. An sake ƙara samun suna, in ji Allah rama. Ga lifetime kenan. Allah rama, abinda baban sai sa masa suna Ahmad ko? Da ya haddace Qur'ani sai zama mai? Sai zama Alarama Ahmad Ibrahim Suleiman. An samu ƙarin ne da ya fafa tuka ya fita, ya sai zama mataimakin shugaban majalisar alaramomi na izalar Najeriya baki ɗaya. An ƙara bugawa ko ba ƙara bugawa ba? Da ya dansa a jihar Kano sai kwato ƙaramin kwamishina, kuma sai sake zama honorable ƙaramin kwamishina. Yawa kuma ga shi barbare.
Masha Allah.
Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. To wannan sura tana da sunaye da yawa. Daga cikin sunayenta akwai Suratul Tauba.
Na'am.
Me yasa kira ta da Suratul Tauba? Saboda Allah ya ambaci tuba a cikin ta. Akwai inda Allah ya ce laqad taballahu 'alan nabiyyi wal muhajirin wal ansar. Allah ya karɓi tubar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya karɓi tubar muhajirun, ya karɓi tubar ansar, mafiya darajar al'umma bayan ƙasa. Shi yasa ake ce mata me? Suratul Tauba. Ana kiranta Suratul Bara'a. Me yasa? Saboda a cikin surar Allah ya yi bara'a da dukkan wani alƙawarin da musulmai suka yi da kafirai a Makka. Allah ya barranta da wannan alƙawari saboda kafiran ba sa cika alƙawari, ana kullawa suna ne Suna warwarewa.
Suna warwarewa.
Wannan yasa an kira ta da Suratu Bara'a. Bayan wannan ana kiranta Al-Fadiha. Al-Fadiha, mai tonan asiri, mai fallasa, ɗar tonan siriri, shi ne Al-Fadiha. Saboda Ƙur'ani gaba ɗaya ba sura da ta tona asirin munafakai kamar wannan surar. Ta tona asirin munafakai. In mun shiga cikin surar za ku ji munafakai iri-iri waɗanda manzon Allah ya ta fama da su. A sahabbai suka ce wannan sura da ta rinka cewa wa minhum, wa minhum, wa minhum, akwai daga cikin su munafikan nan masu kaza kaza kaza, akwai daga cikin su, akwai, sai da muka kai sura na watakila ba za ta bar kowa ba. Shi yasa karanta surar yana daga abin da ke taimakon mutum ya kuɓuta daga munafurci.
Na'am.
Don wani abu ma watakila munafurci ne kai baka sani ba, alhali wani babban department ne a harkar munafurci, kana ciki ba tare da ka sani ba.
Na'am.
Allah ka ba mu ikon tuba, ka ba mu ikon gyarawa. Malamai sun ce Suratul Tauba ita ce sura ta ƙarshe da ta sauka a Qur'ani mai girma. Alqur'ani mai girma ita ce sura Ta ƙarshe da ta sauka. Ba aya ba, a samu sura cikakka a sauko da ita, malamai suka ce ita ce sura ta ƙarshe.
Na'am.
Kenan a wajen sauka ita ce sura ta 114, domin surorin Ƙur'ani guda nawa ne? Guda 114 ne. Kenan ita ce ta 114. Ta sauka bayan suratul Fathi, inna fatahna laka fathan mubina.
Na'am.
Bayan suratul Fathi sannan aka sauko da suratul Tauba. Amma a jerin gwanan yadda surorin suke rubuce a cikin Alƙur'ani mai girma, ta zo bayan suratul Anfal, ta zo bayan Suratul Anfal.
Suratul Anfal.
Malamai suka ce ita wannan sura tana karantar da darussa masu yawa. Daga cikin darussan da take karantarwa shine yanke alaƙa tsakanin musulmai da kafirai mushrikai.
Na'am.
Yanzu an dakatar da magana kowane sulhu. Kafiri ko dai ya musulunta ko ya ja daga a kara. Saƙon da sura ta zo da shi kenan.
Na'am.
Surar ta yi magana akan yarjejeniyoyi da alƙawura iri-iri waɗanda musulmai suka yi da kafirai, amma kafirai suka yi mai suka saba. Surar ta yi magana akan Yahudawa da Nasara da irin sharrin da suka yi wa Annabi Isa da Uzairu, suka ce waɗannan ‘ya'yan Allah ne. Surar ita ce ta taka wa mushrikai birki, ba a su sake zuwa su zagaye ɗakin Ka'aba ba. Suratul Tauba ita ta taka musu birki. Da mushrikai na Larabawa su ma suna zuwa suna yin aikin hajji, idan za su dawafi ko su tube tsirara su dawafi. Wai me yasa suka tube tsirara? Wai sun taɓa saba wa Allah da rigar su, saboda haka bai kamata su zagaye ɗakin sa da rigar da aka taɓa saba wa mai ɗakin ba. A to ya kafar kama ka taɓa saba wa Allah da ita, sai ka nemi ga ta riga sare. Wannan akwai rashin hankali a ciki. Kuma suna zagaye ɗakin Allah suna masa shirka. In sun zo talbiya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, illa sharikun huwa laka mallakta huwa ma malaka. Ayi tuka an warware ko ba tuka an warware ba? Ayi tuka an warware. To suratul Tauba ita ta kama doka, kar a ƙara ganin wani mushriki, kar a ƙara ganin wani arne kusa da ɗakin Ka'aba, balle ya zagaye ɗakin Ka'aba yana mai yana tsirara. Surar ta yi maganganu masu yawa akan tabbacin annabtakar Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta yi magana akan masallacin Quba da tarihinsa da yadda aka gina shi, aka asasa shi akan me? Akan takawa. Sura ta yi magana akan yaƙuƙuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya halarta, musamman na ƙarshen rayuwarsa, da yadda munafukai suka rinƙa yin zagon ƙasa da kafar angulu a wajen waɗannan yaƙuƙuwa da aka ji. Sura ta yi magana akan muhimmancin haɗin kan musulmai, da su so juna, su ƙaunaci juna, su dunkule su zama mai su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Sura ta yi magana akan muhimmancin neman ilimi. Bayan wasu sun tafi jihadi, akwai buƙatar wasu kuma su tafi na su je su nemo ilimi domin a zo a tsare ne, a tsare addini, a ci gaba da karantar da shi. Sura ta yi magana akan abubuwa da yawa masu muhimmancin gaske, wanda idan muka shiga cikin surar za mu same su da yardar Allah madaukakin sarki. Duk Qur'ani mai girma ita ce surar da bata zo da bismillah ba. Kowace sura Qur'ani mai girma tana da me?
Bismillah.
Tana da bismillah, amma ita sura bata zo da bismillah ba. Ba a bismillah idan za a karanta ta. Me yasa? Saboda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Qur'ani da aka rubuta Mushaful Usmani ba su rubuta bismillah a farkon surar ba. Wannan ya nuna ba a fara ta da me? Da bismillah.
Bismillah.
Me yasa ba a rubuta bismillah a farkon surar ba? Malamai sun yi maganganu da dama.
Wasu malamai suka ce abin da yasa ba a fara ta da bismillah saboda kamar wasiƙa ce Allah ya turo a je a karanta wa kafirai ta yanke yarjejeniya tsakanin musulmai da kafirai. A al'adar Larabawa kuma idan za a rubuta takarda ta yanke yarjejeniya ba a yi bismillah. Shi yasa sura ba sa mata ba?
Bismillah.
Ba sa mata bismillah ba. Wasu malamai suka ce a'a, li'annaha nazalat bisayf, domin surar ta sauka ne domin baiwa musulmi dama a zara takobi a yaƙi mushriki duk inda yake. To tunda ta sauka ne da cewa kashe mushriki, wai ba su ce to ai bismillah ya ba ta yankan kura ko akwai abin da sai an hada da shi, amma ba za ku ji a baki na ba. Kenan wannan ya nuna sura babu buƙatar a fara ta da me? Da bismillah, domin ta zo maganar jihadi, ta zo maganar a yaƙi mushrikai da duka inda suke. Ya tabbata sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen rubuta ta ba saka bismillah ba. Abdullahi dan Abbas ya ce na tambayi Sayyidina Usman, me yasa wajen rubutu ba sanya bismillah a farkon suratul Tauba ba? Sayyidina Usman ya ce da suratul Tauba da suratul Anfal idan mutum ya karanta su zai ga kusan magana ɗaya suke yi. Idan ka zo kana karanta Anfal har ka shigo Tauba, ba ma za a gane sabuwar sura ka shiga ba, saboda za ka ji darussan suna tafiya ne a jere, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Ba za ka ji an canja topic da suke magana akai, duka topic ɗin iri ɗaya ne.
Na'am.
Sai da Usman ya ce to wannan ne dalilin da ya sa ita suratul Tauba da muka zo rubuta Musafar Usmani an bar gab tsakaninta da suratul Anfal domin a gane surori ne daban-daban, amma ba a sa bismillah a tsakaninsu ba domin kada a yanke darussan da suke karantawa, darussan su tafi gaba ɗaya. Wannan shi ne abin da Abdullahi dan Abbas ya faɗa, Allah madaukin sarki ya ƙara masa yadda. Ala ayi halin, dukkan malaman musulunci sun yi ittifaki akan cewa ba a rubuta wa surar ne, ba a rubuta mata bismillah, haka wajen karanta ta ba a fara ta da bismillah. Ayar farko Allah ya ce bara'atun minallahi wa rasulihi. Ku ji abin da surar ta fara da shi, bara'atun minallahi wa rasulihi. Bara'a, a baran baran, raba gari, yin hannun riga daga Allah Maɗaukakin sarki da manzansa, shine bara'atun minallahi wa rasulihi. Wato wannan bara'a ce daga wajen Allah da manzansa, ila alladhina ahadtum minal mushrikin, zuwa ga waɗannan da kuka ƙulla alƙawarin yarjejeniyar zaman lafiya da su daga cikin mushrikai. Wannan surar ta zo da ta gaya muku cewa Allah da manzansa sun yi watsi da dukkan wata yarjejeniya da aka yi tsakanin musulmi da wa? Da mushrikai. Yanzu babu abin da ya saura sai yaƙi.
Na'am.
Ba abin da ya saura, kowa kawai za ta takobin shi. Maganar a zauna lafiya, maganar a tsagaita wuta, maganar a jira sai maganar a zo a tattauna, Allah ya yi watsi da wannan, ya barranta da wannan, manzansa ya yi watsi da wannan, ya barranta da wannan gaba ɗaya. Dukkan wani alƙawari da ke tsakaninku da mushrikai, to ku sani da yau Allah ya watsar da wannan alƙawari.
Na'am.
Ya za ka ce a fara wannan da bismillah? Kai daga ji wanda ka san da zafi zafi aka fara magana. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله.
Yawa.
واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين.
Amma saboda adalci na musulunci, ba za a fara yaƙin ku daga yanzu sanda aka saukar da wannan surar ba. Ba yanzu za a fara yaƙin ku ba, saboda adalci na mai na addinin musulunci. Wataƙila aka far muku da yaƙi yanzu ba ku shirya ba, za ku ce an muku ƙofar rago, an muku bazata, an muku shigar sauri, an muku riga liman masallaci. A addinin musulunci addini mai adalci.
Fasihu fil ardi, ku je ku wala a cikin ƙasa, duk inda za ku je ku je, duk inda za ku shakata ku shakata, amma Allah ya ba ku notice, notice ɗin arba'ata ashirin, watanni guda 4. Daga yanzu zuwa wata 4, ku je ku wala, ku je ku shakata, duk abin da za ku je ku yi. Tsawon wata 4n nan an ba ku dama da za ku yi tunani, ku musulunta ko ba za ku musulunta ba. In za ku musulunta, ku musulunta cikin wannan wata 4. In za ku tattalin makami, ku yi a cikin wata 4. In za ku training soja, ku training a cikin wata 4. Allah ya ba ku notice, ba za a faɗa muku bagtatan ba. Wata 4 na cika, to daga nan kuma za a zara takobi, forward ever, backward never.
Na'am.
Shine fasihu fil ardi arba'ata ashhur. Allah ya ce wa alamu, kuma ku sani, annakum, lalle ku, ghairu mu'jizillah, ba masu rinjayar Allah ba ne. Ba za ku rinjaye Allah ba, ba za ku fi ƙarfin Allah ba, ba za ku gagari Allah ba. Wa anna Allah, kuma lalle Allah, mukhzil kafirina, mai kaskantar da kafirai ne, inji Allah madaukakin sarki. Daga yaushe ne wannan wata 4 za su fara? Wata 4 sun fara daga ranar babbar sallah, 10 ga wata kenan.
Na'am.
10 ga wata, 10 ga watan Zulhajji, ai ranar ne ranar sallah. To daga ranar za a fara lissafawa, domin a ranar ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa a je a karanta wa mutane wannan surar na shekara 9 bayan hijira.
Na'am.
Manzan Allah ba shi ya jagoranci tawagar da za a je a aikin hajji ba, domin a wannan shekarar mushrikai za su zo aikin hajji. Manzan Allah ba zai so ya haɗu da mushrikai a wajen aikin hajji ba. Mushrikai masu kewaye ɗakin Ka'aba tsirara su ma za su zo. To manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai je haɗu tare da su ba. Amma daga wannan ne za a tsarkake ɗakin Ka'aba, ba kafiri ko mushrikin da zai ƙara zuwa balle tsarkake, balle zagaye ɗakin Ka'aba tsirara. Yadda shekarar da za ta kewayo, shekara ta 10 bayan hijira kenan, ita ce shekarar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai je gabatar da aikin hajji.
Sallallahu alaihi
Kuma a wannan shekarar ce ya aikin hajji, aikin hajji ƙwara ɗaya tak Annabi a rayuwarsa, shine wannan aikin hajjin da ake cewa aikin hajjin ban kwana.
Na'am.
Ba wai ya taɓa yin aikin hajjin ba ne sannan ya zo wannan, shi yasa wannan ya zama na ban kwana. Na ban kwanan da ba shine kawai wanda ya taɓa yi.
Na'am.
Amma a nan ne ya yi ban kwana da duniya, ya yi kuɗuba, sannan wacce wannan kuɗuba tun daga wannan lokacin har kiyama ta tsaya, ilimin da ke cikin kuɗuba ba zai kare ba. Har yau Majalisar Ɗinkin Duniya tana da farin da wannan kuɗubar in an zo yarjejeniya tsakanin ƙasashe. Duk wata yarjejeniya da kai za yarjejeniyar Geneva, yarjejeniyar waye, sai sun tsokaro tsakuro wani abu daga wannan kuɗubar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun shigo da ita. Wannan kuɗubar ita za ta gwada maka wato wannan annabin naka annabin Allah ne. Kuma mutane sun taru sama da mutum 100,000, ba lasfika, amma manzon Allah yana yin magana, wanda ke kusa da shi yana jin muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ke can na ƙarshe yana jin muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda wanda ke kusa da annabi ke jin muryar manzon Allah. A wannan kuduba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shekara ta 9 bayan hijira, sai manzon Allah ya sa sayyidina Abubakar shine wanda zai jagoranci aikin haji, shine amirul Hajj.
Na'am.
Kenan amirul Hajj tun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka fara. Manzo Allah ne sayyidina Abubakar shine me? Shine amirul Hajj. Bayan sayyidina Abubakar ya kama hanya ya tafi, sai manzo Allah ya ƙara tado Sayyidina Ali, aka ba shi waɗannan ayoyi na suratul Tauba, cewa shi kuma a Arfa da Mina da dukkan wuraren da ya kamata wajen taruwar jama'a, idan sai na Abubakar ya gama jawabi na shugabanci, shi kuma sai na Ali ya tashi ya karanta waɗannan ayoyin, saƙon da manzon Allah ya aiko a gaya wa mutanen duniya kenan.
Na'am.
Da sai na Ali ya zo samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ya zo samu sayyidina Abubakar, sai na Abubakar ya karɓe shi hannu biyu, ya ce ka zo ne a matsayin in sauka ka karɓi tawagar ka jagorance ta in maka mubaya, ko kuma annabi ya turo ka ne akan na ci gaba da shugabanci, kai kuma kana daga cikin masu biyayya gare ni?
Ya ce a annabi ya turo ni ka ci gaba da shugabanci, ni ina cikin masu biyayya gare ka, sai dai ga saƙonsa da ya umarce ni riƙa karantawa. Ya ce to da ya ce kai za ka jagoranci tawagar, sai ne murabus yanzu ka karɓi jagorancin tawagar in fara yi maka mubaya mu tafi da jama'a je aikin hajji. Ashe su ba shugabanci ne a gaban su ba, ba ne a gaban su ba, Ba shugabanci ne a gaban su.
Ba shugabanci. Allahu akbar.
Addini ya sara ne damuwar su. Wai jaraba shugabanci sai yadda suka zo daga baya. Allah kaga mutum in dai ba shi zai jagoranta ba sai dai a fasa kowa ya rasa. Akwai wanda da ƙasar shi ne ya mata fitsari a ka, duk harkar da ba shi zai jagorance ta ba zai iya shiga ba. Ƙarya nake?
A.
Akwai su. In dai kaga yadda ya shiga harka to shine jagora. Yadda ka san Allah ya turo shi duniya daga lahira ya bashi wasiƙa zai kawo ga mutanen duniya cewa shine shugaban kowa da kowa, dole kowa ƙarƙashin sa, dole su. To shugabanci kuma ka ce sai ka shi da tsiya tsiya, sai Allah ya barka da shi, kai ta kokuwa da shi, ya zai maka matsala. Amma idan kai tawalu zuwa ga Allah madaukakin sarki, ya zama shugabancin tilasta ka aka kai, ya same ka ne ba kai kake nema ba, to sai Allah ya shigo sai ya taimake ka. Sai Allah ya shigo sai ne Sai ya taimake ka.
Taimake ka.
Allah ka taimake mu gaba ɗaya bisa shugabancin da ka dora mana.
Amin.
Ko shugabancin gidanka ne, nemi taimakon Allah madaukakin sarki, Allah ya taimake ka.
Gaskiya ne.
To daga nan aka je, wannan yasa a ko ina sai da aka ba da wannan shela. A Arfa, haka ranar sallah Amina, sai da Abubakar bayan ya yi jawabi ya gama, sai kalli sai da Aliyu ya ce, kuma ya Ali, balligh risalata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Tashi ya kai Aliyu ka isar da saƙon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abu Huraira ya ce haka sai da Abubakar ya tura mu tanti tanti, gungu gungu, duk inda muka gungu na jama'a sai mun je mun karanta wannan sako. Wannan saƙon da manzo Allah ya bashi cewa a isar wa kowa da kowa shine daga yau rana mai kamar ta yau kada wani kafir ya ƙara zuwa sai zai zagaye ɗakin Ka'aba. Daga yau rana mai kamar ta yau ba ya da a sake yin dawafi a ɗakin Ka'aba tsirara ba, ba ya da wannan ba. Daga yau rana mai kamar ta yau an tsarkake ɗakin Ka'aba, ba wani kafirin da zai taso ya tafi ya zo yana yin dawafi yana yin shirka a ɗakin Ka'aba. Haka suke bi suna isar da saƙon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Duk kafirin da ya zo yana da wannan labari. Sannan duk wani wanda ya alƙawari da musulmi ana sanar da shi cewa wannan alƙawari Allah ya yi watsi da alƙawarin, Annabi ya yi watsi da alƙawarin. An ba shi notice wata 4, kan wata 4 ya shirya. Idan wata 4 ya cika, to duk inda musulmi suka same shi ba za su bar shi ba. Shi ne fasihu fil ardi arba'ata ashhurin wa'lamu annakum ghayru mu'jizillah wa anna Allaha mukhzil kafirin.
Na'am.
Haka aka rinka sanar da wannan sanarwa a wajen wannan aikin hajji da aka yi na shekara ta 9 bayan hijira. Saboda haka notice din ya fara daga 10 ga wata, ranar sallah kenan,
Na'am.
har zuwa 10 ga watan Rabi'u Sani kenan ko na Al-Muharram, Safar, Rabi'ul Awwal, Rabi'u Sani, to har zuwa 10 ga Jumada Awwal, Al-Muharram, sai ne Safar, sai ne Rabi'ul Awwal, sai ne Rabi'u Sani.
Rabiul Awwal. Rabiul Thani.
Ya shi ne wata 4. Wata 4 ya shiga kenan. Ya da ma daga an ci 10 a cikin watan 12, to ranar ne wannan notice zai kare. Daga wannan notice ya riga ya kare, to shikenan. To amma sai malamai suka ce waɗanda aka yi watsar da wannan alƙawarin nasu su ne waɗanda aka yi alƙawari da su ba a sa wa alƙawarin lokaci ba. Amma waɗanda an sa wa alƙawarin lokaci cewa an yi alƙawarin zuwa lokaci kaza, to su matuƙar ba su saba alƙawarin ba, to alƙawarin su ba a yi watsi da su ba. Musulmai za su gaba da kiyaye wannan Alƙawari har zuwa wannan rana. Ba sai da kowa gane wannan. Amma duk wanda alƙawarinsa ba sa masa lokaci ba, to Allah ya yi watsi da wannan alƙawari, manzo ya yi watsi da wannan alƙawarin. Ya jira notice ya cika, notice yana cika za a fara yaƙi da shi.
Na'am.
Allah ka gafarta mana.
Amin.
Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله.
Yayi.
فإن تبتم فهو خير لكم.
In suka juya baya ba?
وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله وبشر الذين كفروا بعذاب أليم.
Allah ya ce wa azanun min Allah, public announcement daga wajen Allah madaukakin sarki shine azanun min Allah.
Na'am.
Sanarwa, shela, public announcement daga wajen wa? Daga wajen Allah madaukakin sarki, ilan nasu, zuwa ga mutanen duniya gaba ɗaya a wannan lokaci. Yaushe ne za a ba da wannan public announcement? Yawmal hajjil akbar, ranar alhajjil akbar, rana mafi girma a lokacin aikin hajji.
Na'am.
Wace rana ce mafi girma a lokacin aikin hajji? Wasu malamai suka ce ranar Arfa, suka ce ranar Arfa.
Arafa.
Amma magana mafi rinjaye wacce tafi ƙarfi, yawmul hajjil akbar ita ce yawmul nahar.
Na'am.
Yawmul nahar.
Nahar.
Yaushe ne yawmul nahar? Ranar 10 ga wata.
Sallah.
Ita ranar Arfa ita ce ranar nawa ga wata?
9.
Ranar 9 ga wata ita ce ranar Arfa. Manzo Allah ya ce alhajju Arafa.
Na'am.
Arfa ita ce aikin hajji. Matuƙar ka samu Arfa, ka samu me?
Hajji.
Ka samu aikin hajji. Duk ba tare da aka yi za a iya gyarawa. Amma idan ka rasa Arfa, sai dai ka je a salansa, ba dai hajjin bana ba. Me yasa ka kira yawmun nahar da ita ce yawmul hajjil akbar? Domin ita ce ranar da alhaji ya fi shan wahala, a ranar ya fi aikatuwa. Ranar 9 ga wata alhaji ya baro Mina, ya taho ina? Ya taho Arfa. Ya yi da abin shi a zaune na ta ambaton Allah, yana zikiri, yana ɗan shan shayi, yana ɗan cin dabino da ɗan dafa duka da shinkafa kaza da ɗan laban in ana rana. Magariba ta yi, rana ta faɗi, sai a ce ta so ya taho ina? Ya taho Muzdalifa. Idan ya zo Muzdalifa, a nan ake so ya magariba da isha, duk da bai baro Arfa ba sai da rana ta faɗi. Idan ya zo zai haɗa magariba da isha, ya yi su a lokaci ɗaya. Idan ya gama, in ya samu abin da zai ɗan taɓa a Muzdalifa, ya ɗan taɓa. Sunna a Muzdalifa shine kai bacci. Wanda ya sheka bacci a Muzdalifa to ya fi kowa lada. Shari'a sama da hankali. Gargaje ka zauna ka ce kai alarama ne, kai ta tilawa, ba wanda ya aike ka. Kwanta kai ne kai bacci. Kuma kun san kwanan Muzdalifa yana tuna wa mutum tashi alkiyama, domin ba tanti, ba ɗaki, ba shimfiɗa, fili ne sararin subhana, gireda kawai za a tura ta bebar da wurin, shi ke an gama. In ka tsinci wani kwali, to ka shimfiɗa kwalin ka kwanta. In ka riƙo wata 'yan sallaya ka daga Arfa, ka shimfiɗa ka kwanta. Ga ƙarancin abinci, ga samun ruwan sanyi, aiki ne a Muzdalifa. Wani gwamna yana ban labari cikin gwamnonin a lokacin yana gwamna, Gwamna Badaru, gwamnan jihar Jigawa. An zo da High Excellency. High Excellency ta saba da VIP. Aka zo Muzdalifa, daga fili sararin subhana, ta ce, "Ya Excellency, ina za a kwana?" Ya ce, "A nan." Aka shimfiɗa mata wani ɗan kafet. In ta ɗan mulmula nan, ta je wani dutse ya soke ta a kafaɗa. In ta ɗan mulmula nan gurin, ta je wani dutse ya zogure ta. Ta ce, "Ya Excellency, haka za a kwana?" Ya ce, "Ke rabu da ni, nan gaban Allah ake, ba zai ci gaba da." Ina da shi ce, "Ya Excellency."
Yace yanzu sai tana ta marmarin Allah ya sake mai da ta kwanta kan duwatsun nan. Ka ji aikin haji kenan, duk wahalar da ka sha kuma kana dawa sai ka ji ba abin da kake so kuma Allah ya mai da kai.
Ƙwarai da gaske.
Idan aka kwana a Muzdalifa, da safe aka tashi, Allah ya ce ku yi addu'a a Mash'arul Haram. Idan ka gama addu'o'inka, rana ta fito, abin da fa aka fi so da nake gaya maka. To a nan Muzdalifa ake so ka tsinci dutsen da zaka je ka jefi jamra da shi. To kun ga Alhaji ranar 10 ga wata a Muzdalifa ya kwana, ya kwana a sararin subhana. Saboda haka dole ya kwana da gajiya. Sannan da sassafe sai a tashi a ce je ya jamra, ya je ya jifa. Kuma a wannan ranar jamra guda ɗaya za a jefa. Ba domin Saudiya ta ɗauki mataki an faɗaɗa jamarat ba, ai an sha wahala a baya. In ka ji an yi mutuwa, an yi mace-mace a wannan wurin.
Ƙwarai da gaske.
Haka Alhaji zai zo ya yi ne ya jifa. Idan ya gama jifa, aiki bai kare ba. Idan zai iya wucewa zuwa Makka, ya je samu kuma Ka'aba ta cika. Ya je ne ya dawa ifada.
Tawaful ifada. Sa'i.
Idan yanayin aikin hajjinsa yanayin tamattu'i ne, bayan ya gama ɗawafin ifada sannan je fada cikin sa'i, ko?
Ƙwarai.
Ko yana yin kira ne, mai ifradi shi bai da sa'ayi a wannan rana. Sa'ayinsa ne ya san da ya shigo, sa'ayinsa ne na aikin hajji. Akwai sauƙi ko akwai wahala? Akwai wahala.
Sannan ya dawo Mina.
Bayan gama wannan kuma ba ya zai kwana a Maka ba, ya dawo ina? Ya dawo Mina. Bayan ya dawo a Mina, a ranar ake so ya yanka, ko? A ranar ake so ya aski. Sannan ya ci gaba da zaman Mina. Idan ka kalli abubuwan da ke gaba Alhaji suna da yawa. Idan Alhaji bai wuce Makka ba ma, da ya jifa ya tsaya Mina, a wannan rana ana so ya yanka hadayarsa, a wannan rana ana so yi ne ya aski. Babu ranar da Alhaji ke da ayyuka da yawa a kan shi kamar yaushe? Kamar wannan rana ta 10 ga wata. Wannan rana ta 10 ga wata ta fi kowace rana ba Alhaji wahala. Saboda wannan ne sai aka kira ta da yawmal hajjil akbar.
Na'am.
To a wannan rana ne Allah ya ce a bi a yi wa duniya sanarwa, a je a yi shela a sanarwa al'ummar duniya, wa azanun min Allah wa rasulihi ila nasi, zuwa ga mutane, yawmal hajjil akbar, a wannan rana ta yawmal nahar. Me za a sanar da duniya a shelanta mata? Anna Allah bari'un min al-mushrikina wa rasuluhu. Allah ya barranta da mushrikai gaba ɗaya, bai da sauran alaka ta sulhu tare da su. Wa rasuluhu, haka manzansa shi ma bari'un min al-mushrikina, ya barranta daga mushrikai. A sanar da duniya wannan sanarwa a wannan ranar da ke Allah madaukakin sarki.
Na'am.
Kai Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce fa in tubtum, idan kuka tuba kafirai, fa huwa khairul lakum, to shi fi alkhairi a gare ku. Wa in tawallaytum, kuka juya ba ku tuba har wannan watanni guda 4 da aka ba ku notice suka kare, kuka ki ku musulunta, to wa'lamu annakum ghayru mu'jizillah, ku sani ba za ku gagari Allah madaukakin sarki ba. Sai Allah ya ce wa bashirul ladina kafaru bi azabin alim. Ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai wa kafirai albishir da azaba mai radadi za ta biyo baya matuƙar suka bar waɗannan watanni guda 4 suka kare ba tare da sun karɓi addinin musulunci ba.
Allahu akbar.
Sai Allah ya ce ya gaba da rama.
إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم.
Yayi. Yawa.
إن الله يحب المتقين.
Allah ya ce innal ladina ahadtum minal mushrikina, waɗanda ba a yi da ku alƙawarin su ba, sai dai waɗanda kuka yi alƙawari da su minal mushrikina, daga mushrikai, kuka yi alƙawarin zaman lafiya da su, kuka kulla yarjejeniya tare da su ta zaman lafiya, sun lam yanqusukum shay'a, sannan ba su tauye muku komai ba a cikin sharuɗan yarjejeniya da kuka yi da su, ko sharaɗi ne ba su karya ba. Idan sun karya ko da sharaɗi ɗaya ne, wannan alƙawarin da yarjejeniya ne ta ma Allah ya watsi da ita. Za ku lura ba sauƙi sai dai a nema wajen Allah, amma su da bata zo da sauƙi ba. Illal ladina ahadtum minal mushrikina thumma lam yanqusukum shay'a, sannan ba su toye muku komai daga alƙawarin da kuka da su ba. Wa lam yuzahiru alaikum ahada, sannan ba su taimaki wani akan ku ba, ko da su ba su yaƙe ku ba, amma sai suka taimaki wani ya yaƙe ku, kamar yadda Qurayshawa suka taimaka da makami ga ƙabilar da take yaƙi da ƙabilar da ta sulhu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a yarjejeniya ba a yi da aikata haka ba, wanda manzon Allah ya ce to babu sauran a saurara musu.
Na'am.
To walam yuzahiru alaikum ahada, ba su taimaki kowa akan ku ba, sai Allah ya ce to su da wayannan fa atimmu ilaihim ahadahum ila muddatihim.
Na'am.
Ku cika musu alƙawari har zuwa tsawon lokacin da kuka yi tare da su. Idan alƙawarin shekara 1 ne, shekara 2, shekara 3, shekara 4, shekara 5, ko alƙawarin shekara nawa kuka yi tare da su, to kada ku yadda ku yaƙe su, kar ku yadda ku saba alƙawari, ku cika musu har zuwa lokacin da kuka ɗauki alƙawari tare da su.
Na'am.
Wannan shi ke nuna adalci da na addinin musulunci. Wallahi da inda ka ga ayi rigima da musulmi, tsokanar sa aka yi. Shi musulmi ba mai tsokana ba ne. Duk inda ka ga an yi rigima da musulmi, musulmi aka taba. Saboda musulmi shi a ka'idarsa da ka'idar addininsa mai son zaman lafiya ne. Abin da yake so a zauna lafiya, kada a yi rikici, kada a yi yaƙi. Saboda musulunci ya fi yaɗuwa da gaugawa idan ana zaune lafiya fiye da yaushe, fiye da idan ana yaƙi. To amma idan kafin ya ga bai yarda da a zauna lafiya ba, ya ji daɗin dambe, ya ce bari ya kai ƙafa, ya koyo yana ganin musulmi arha, ya taɓa musulmi, ya saba alƙawarin da aka da shi, to ranar zai gane kuskurensa. Ranar zai ne? Ranar zai gane kuskuren shi. Allah mun gode maka da ka ba mu wannan addini. Shi yasa Allah ya ce fa atimmu ilaihim ahadahum Ila muddatihim.
Ila muddati.
Sai Allah ya ce inna Allah Yuhibbul muttaqin.
Yuhibbul muttaqin.
Lalle Allah yana son masu takawa, masu kiyaye dokokin Allah, wanda idan aka yi alƙawari da su ba sa sabawa. Allah mun gode maka. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد.
In suka tuba.
فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم.
Now.
إن الله غفور رحيم.
Allah ya ce fa idan salaka al-ashhurul hurum, idan waɗannan watanni masu alfarma suka ƙare, suka wuce, suka shuɗe.
Na'am.
Lokacin ya ƙare kenan ko? To daga na ayi liftin na ba. Allah ya ce suna ƙarewa, faqatilul mushrikina haythu wajadtumuhu, duk inda kuka ga mushriki ku sa takobi ku sa da kansa, insha Allah.
Allah.
Magana daga Allah zuwa ga bayin shi. Lokaci yana cika, duk inda kuka ga mushriki, faqatilul mushrikina, ku kashe mushrikai. Allah ya ce haifu wajadtumuhum, duk inda kuka same su, ba daga kafa, ba saurarawa, da kun gani ku zara takobi ku fillaka. Allah ya ba ku dama, umarni Allah yake ba ku. Allah ya ce ku zo ku kama su a matsayin fursunonin yaƙi, ku kama su ku ɗaure a matsayin bayi, shi ne wa ku zo wa hasuruhum. Allah ya ce ku tsare su, ku takura musu, ku hana su walwala, ku hana su shaƙatawa, ku hana su su sakata balle su wala, shi ne wa hasuruhum. Wa qa'udu lahum kull marsadi, duk hanyar da za su bi su wuce, ku je ku tare hanyar, inji Allah.
Allahu akbar. Akwai sauƙi a cikin wannan harka? A ba sauƙi, sai dai ka nema wajen Allah. Shi yasa su sura take da zafi sosai. Yasa tura suke cewa irin wannan sura ya kamata a cire ta daga Qur'ani domin za ta haifar da terrorism. Akwai terror kaman bature ne?
لا babu.
Ba su fi kowa ta'addanci ba? Sun fi kowa ta'addanci. Akwai yan ta'addan irin Yahudawan Isra'ila? Wani ne ta'addanci ne ba su yi ba? Wani ta'addanci ne ba sa yanzu haka? Kuma Allah ya hana su nasara har yanzu. Kuma da yadda Allah ba za su yi nasara ba.
Insha Allah.
Na ga muku yanzu haka ana yin sallar tarawih a Baitul Maqdis, Masjidul Aqsa, ana yin sallar tarawih. Kuma idan ka ga yadda ake cika sallar tarawih, sai ka ɗauka a tarihin duniya ba taɓa cika sallar tarawih kamar wannan shekarar ba. Idan za a babbake su, a babbake su gaba ɗaya, suna gaban Allah, ba fasawa, ba ja da baya. Liman ya riga ya sayar wa Allah ransa, ladan ya sayar, deputy liman ya miƙa wa Allah, mamu sun miƙa wa Allah, kowa ya miƙa ransa zuwa ga Ubangiji. Allah ya ce fa idan salakal ashhurul hurum, idan waɗannan watannin masu alfarma suka kare, faqatul mushrikeena haythu wajadtumuhum, duk inda kuka samu mushriki ku sare kansa, inji Allah madaukakin sarki. Ba daga kafa, ba sassauci. Wa kuzuhum, ku kama su, ku bai da su fursunonin yaƙi, ku bai da su bayi. Wa hasuruhum, ku tsare su, ku takura musu. Wa qa'idu lahum kull marsad, duk ta inda za su bi su wuce, Allah ya ce ku toshe wurin, ku tare. Suna zuwa ku buge, na kamawa ku kama, na ɗaurewa ku ɗaure, in ji Allah. Amma da yake addinin musulunci addini ne mai adalci, sai Allah ya ce fa in tabu, idan suka tuba, wa aqamu salata, suka tsaye da sallah, wa atu zakata, suka ba da zakka, Allah ya ce fa kallu sabilahum, ku rabu da su su tafiya su ci gaba da harkokin su, inji Allah. Akwai addini mai adalci wannan addini? Ba addini mai adalci wannan addini.
Na'am.
Fa kallu sabilahum. Sai Allah ce inna Allaha Ghafurur rahim.
Ghafurur rahim.
Lalle Allah mai gafara ne mai jin kai. Duk yaƙar da suke da musulunci, da faɗa da suke da musulunci, da koro annabi da suke da garinsa, da dukiyar sahabbai da suka ƙwace, da sahabbai da suka kashe, da ta'addancin da suka yi, da mata da suka yi fyaɗe, da shegantakar da suka yi gaba ɗaya, da bautar gunki, da sujada wa Lata da Uzza da Hubal da Hamata, da sun tuba sun yi sallah sun yi zakka, Allah ya ce ku rabu da su, inna Allaha ghafurur rahim. Allah mai gafara ne mai jin kai, ya gafarta musu gaba ɗaya, inji Allah. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kwararowa in ahadin min al
Idan za ka fara fara da.